A wasu lokutan akan samu wasu bayin Allah dab da za su rasu su riƙa yin ishara ko su riƙa furta wasu kalamai waɗanda bayan mutuwarsu za a fahimci cewa waɗannan kalaman ko waɗannan abubuwan da suka yi kawai ishara ne ga mutuwarsu. Ba su yi wannan ba sai don su nuna mutane cewa su fa tasu ta taho ƙarshe. Yayin da wasu ake ganin ishara suke yi, wasu ma fitowa fili suke su riƙa cewa mutuwa za su yi. Duk da yake irin waɗannan masu fitowa su ce mutuwa zan yi kai tsaye, galibinsu masu jiya ne saboda sun ji wasu alamomi da suke nuni da cewa ta yiwu ba za su ci gaba da rayuwa ba. Dr. Ahmad BUK, ɗaya daga cikin shahararrun malaman addini na Afirka, wanda Allah ya ɗauki ransa a yau ɗin nan a inda aka yi jana'izarsa a gidansa da ke Tudun Yola bayan gangamin dubban mutane daga malaman addini da masu mulki da masarauta da 'yan boko da 'yan kasuwa. An yi cincirin da binne Dr. Ahmad BUK a makabartar Ɗandolo da ke Gwale Local Government. A cikin wani yanki na bidiyo an ji muryar Dr. Ahmad Bamba yana cewa in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu huta. Ya ambaci wannan ne a cikin karatunsa na ƙarshe a satin da ya gabata.
Insha Allah sati mai zuwa za a huta kaɗan ko? Asabar Lahadi za a huta ko? Ya kamata a ɗan huta ko? Eh? Darasi na 100.
Wannan shine dattijan malami wanda ya cika duniya da ilimi da gyara da nasiha. Ya samu shaidar yabo daga wajen malamai 'yan uwansa, kama daga kan manyan malamai masu shekaru da matasan malamai, a inda aka siffanta malam da tsantsan tsoron Allah da gudun duniya, rashin son kai, adalci. Malami ne da ɓangaren bai dame shi. A tarihin Dr. Ahmad BUK ba a taɓa samun ya hidimtawa wata ƙungiya ba tun bayan fitarsa daga ɗariƙar Tijjani. Dukkan ƙungiyoyin Ahlus Sunna suna ɗaukar shi a matsayin uba ne, malamin su, jagoran su, kama da kan 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da kuma 'yan Salafiya. Babu wani wanda yake intisabi zuwa ga sunna face yana kallon Dr. Ahmad BUK a matsayin imaminsa. Hatta wasu daga cikin sufaye suna lissafa shi a cikin imaminsu. Wannan fa duk da kasancewar Dr. Ahmad BUK a matsayin wanda ya fita daga cikin ɗariƙar su kuma ya riƙa raddi ga shehinnan su kamar Sheikh Ibrahim Inyas. To amma kuma kasancewarsa malami mai adalci baya ƙin faɗin gaskiya akan kowaye. In ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai maganganun da ya yi waɗanda suka yi wa 'yan ɗariƙa da haka lamarin dattijai yake. Idan malami ya kwashe shekaru yana karantarwa yana ilmantarwa, gashi an rayu cikin tsoron Allah, gashi duniyar an riga an gama jin daɗinta, babu wani abu da ake nema kuma sai yardar Allah. Dama kuma ba a rayu wajen jin daɗin duniya ba, an rayu ne wajen bin Allah. Ba shakka ba za su ji tsoron wani ba, ko ba za su faɗi wata magana akan wani dan son zuciya ba, za su yi ƙoƙari su gina jawabansu ne akan iya abin da ta bayyana a gare su gaskiya ne. To amma game da kalaman da Dr. Ahmad BUK ya yi na cewa za mu huta sati mai zuwa, babu shakka wannan baya ishara da cewa malam ɗin ya san cewa zai mutu, saɓanin abin da wasu suke zato. Kawai dai malam ɗin ya yi zancen ne akan gaba, wato ya faɗi maganar kuma Allah ya kaddara cewa satin zai rasu. Wannan wani abu ne da Allah ya hukunta, amma kuma sanin cewa zai mutu wannan ba wanda yake iya sanin cewa zai mutu, wataƙila sai wanda Allah yake wa wahayi. Amma kuma hakan ba zai hana a samu wani salihin bawa ya ga wasu alamomi ba da zai iya cewa da alama ajalinsa ya karato, amma kuma hakan ba zai lazamta cewa ya san cewa sati mai zuwa zai rasu ko sati na sama ba, domin wannan gaibi ne. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ji kan Dr. Ahmad BUK ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.